Ya ake karya sihiri jama'a? A baya in ba ku manta ba mun yi bidiyo mun faɗi alamomin da idan mutum ya ga wannan alamomi babu shakka an masa asiri ko an miki asiri ko an masa sihiri ko an maka sihiri. A yau wannan bidiyo mai mahimmanci ne, zai yi mana bayani yaya ake bi kuma hanyoyin da ake bi na musulunci don a karya asiri jama'a. Abu na farko jama'a, wannan bidiyo mai mahimmanci na jama'a, kowa ya mana sharing kafin ka je bayani na, ka yi sharing, ka yi liking. Wani an masa asirin, babu shakka ya ji alamun an masa ɗin, amma wallahi bai san hanyar da zai bi ya warware ba. Da haka in ka yaɗa ka taimake shi jama'a. Wato jama'a, abu na farko kenan kafin in gaya mana yadda ake karya sihiri shine ya kamata duk musulmi ya sani cewa sihiri gaskiya ne. Illa shi sihiri yana tasiri ne da izinin Allah. Allah ya faɗa Qur'ani, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Allah ya ce idan suka yi asirin da aljanu, wannan asirin bai isa ya cutar da kowa ba sai da izinin Allah. Da haka izinin Allah ke sawa sihiri ya tasiri. Kuma wallahi duk duniya babu wanda ya karfa a masa asiri ko a masa sihiri. Babu shakka jama'a, ana kare sihiri ne jama'a ta hanyar musulunci. Da yawa ana musu asiri sai su tafi gurin boka. Ya za ka ture ɓanna da ɓanna? Ba a ture ɓanna da ɓanna jama'a. Karya asiri jama'a musulunci akwai hanyoyi da yawa. Daga ciki akwai hanya guda biyu wanda suka fi shahara. Hanya ta farko jama'a, ana buƙatar ka nemi abubuwa guda huɗun nan. Duk wanda yake ganin cewa akwai alamun an masa asiri ko sammu ya kama shi ko baki ya kama shi ko baki ko miyagu sun kama shi, ga hanyar da zai bi ya karya wannan da izinin Allah jama'a. Abu guda huɗu ake nema. Abu na farko akwai abin da ake cewa garin habbatu sauda. Habbatu sauda za ka samu garinta, in ma iyan ka samu sai ka daka ka samu garinta mai kyau. Abu na biyu jama'a, a nemo abin da ake ce mishi qistul hind. Qistul hindi, garin qistul hindi. Garin qistul hindi ka nemo mai kyau jama'a. Abu na uku ana neman sanamaki, a daka shi ko a nemo garinsa, shi ma a nemo na kirki jama'a. Na huɗu jama'a, a nemo zumuwa, zumuwa mai kyau, ba ta 'yan kasuwa ba wanda suke sa mata sukari, a ka nemo zumuwa mai kyau. Sai ka haɗa wannan garin habba ɗaya da garin kistul hindi biyu da garin sanamaki uku da zumuwarka, ka haɗa su ka juya su da cokalinka, ka juya su sosai su gamu. Idan suka gamu, kullum da safe ka sha cokali uku. Haka za ka yi tsawon kwana 3 ko sati guda jama'a. Duk wanda ya wannan haɗin jama'a, babu shakka duk wani asiri da kambun baka da maita da hassada da sammu, da izinin Allah sai ya kare, da taimakon Allah karewa yake. Wannan haɗin magungunan guda uku huɗu suna kare asiri. Abu na farko, kalli akwai habbatul baraka, akwai habba. A habba manzo Allah ta shifa'un min kulli da'in illa sawm. Annabi tana maganin komai banda mutuwa. Da haka duk asirin duniya habba tana karya shi. Na biyu, kalli sanamaki. Annabi ce sanamaki, idan kuna cin sanamaki ko kuna shi sanamaki, sammu ma bai kama ka. Na uku, istul hindil humani. Na gaba, uwa uba zumwa. Idan kai wannan haɗin jama'a, babu shakka duk wani asiri ya kare. Ga wasu alamomi da zaka riƙe jama'a, wanda idan kai wannan haɗin ya za a yi ka gane ya kare ko bai kare ba. Wannan a bidiyo na gaba zan gaya muku shi insha Allah. Sannan hanya ta biyu da ake warware sihiri jama'a shine a samo ruwa. Wannan ruwan sai a nemo abin da ake cewa ainihin ma'ana ganyen magarya guda bakwai. A je a ciro maka ganyen magarya ɗanye guda bakwai, sai ka daddaka shi da dutse. Idan ka daddaka da dutse, sai ka samu ruwa a tarmus ko a wani koyi ko a randa ko a tulunka, ka zuba wannan ganyen magaryan, sai a karanta abubuwa kamar haka. A karanta suratul Fatiha ƙafa bakwai, qul huwallahu ƙafa bakwai, qul a'udhu birabbin falaq ƙafa bakwai, qul a'udhu birabbin nasi kafa bakwai, ayatul kursiyyu kafa uku. A toha a wannan ruwan, mutum ya sha, ya ɗauka ya tafi wani guri mai kyau ya yi wanka, da izinin Allah sihiri ya kare ko ya kai shekara 100 ne mana. In dai ka samu ganyen magarya guda bakwai ka daddaka, a karanta Fatiha ƙafa bakwai, nasi uku, falaki uku, qul wallahu uku, ayatul kursi uku, aka toha a ruwan nan ka sha, kuma ka ɗauki ruwan ka je wani guri mai kyau ba ban ɗaki ba, ka watsa ruwan ka yi wanka jama'a, duk wani asiri ya kare izinin Allah, duk wani sammu ya kare wallahi. Da haka jama'a, wannan hanya guda biyu ce ake kare sihiri. To wannan haɗi da na faɗa wanda ake haɗa zumuwa da habba da istul hindi da sanamaki, idan ka sha ya za a yi ka gane ya karya? Ku bi ni a bidiyo daga ba zan gaya muku hanya ko alamomi guda huɗu wanda idan kai wannan haɗin ko na ruwan ko kai haɗin na wannan zumuwar Zaka gane ya karye ko baka karye ba. Akwai alamomi guda huɗu da ake ganewa. Ka bi ni a bidiyo na gaba, zan muku bayani insha Allah. Jama'a, dan Allah a yaɗa wannan bidiyo shiga ko ina. Wani na neman mafaka, yana neman hanyar karya, bai sani ba, ka taimake shi.